Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan musulmi, ina muku fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan dare na Talata, alheri kan daga cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jin kai sa da dukkan alkhairin da yake ciki. Aka san haka Allah kare mai kare shi albarka annabi da alqur'ani. Ina yi lokacin musulmin duniya fatan alheri, fatan dai ana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mai rahama mai jin kai kenan. Bayan tahiyar Janar Abdulrahman Tchiani ƙasar Algeria ranar 20 da ranar 15 ga wannan wata na Fabrairu, inda a jiya 16 ga wata kuma ya dawo gida. Janar inda dare sabka. To jama'a, tahiyya ta yi albarka. A tahiyya ta yi albarka jama'a. Bayan ziyarar da ya tahi, gayyatar da aka mashi kuma ya amsa goron gayyata ga babban makwabciyarmu, ita ce ƙasar Algeria, wadda muke da nisan iyaka wanda ya kai kusan 1000. Bayan Najeriya da ni da Algeria su ne muke da manyan iyakoki da su. To kun ga wannan sai mu yi wa Allah godiya. Sai mu yi wa Allah godiya, masha Allah. Wannan tahiya ta janar ya gana da 'yan Nijar mazauna ƙasar Algeria tun daga ambasad. An tattauna abubuwa da dama wanda insha Allah za su kawo mafita kuma za su kawo sauƙi a game da mutanen da suke zaune a cikin Alger. Tafiyar shi ta kace ce kuce ga social media, ga 'yan Cote d'Ivoire da wasu 'yan Senegal da wasu 'yan Benin, wasu abubuwa da suke faɗi na cewa Tchiani ya bar AES, ya bar tahi AES, ya tafi tahi, ya tahi kenan ya koma wajen Algeria, bayan ga tsakanin Mali da Algeria halin da ake ciki. To ka san wanda aka ce hankalin shi bai kai ba, to har abada hankalin shi ba zai kai ba. Wannan ƙasashe namu da muke taya na AES, kowace tana da 'yanci nata, kuma kowace tana da tafiyar da ta ga abin da zai iya huddata. Mahaɗan mu guda AES, kuma za mu yi tahiya guda, kuma muna nan tare tsintsiya maɗarmin ki ɗaya. Kuma tahiyar wannan da janar ya yi ta ka abubuwa da yawa wanda zai ba ƙasashen biyu ƙaruwa kuma zai kawo tattalin arziki. Kuma sannan a tahiyar dai akwai tren na jirgin ƙasa wanda za a yi shigo har cikin Nijar tun daga Algeria. To wannan sai mu yi wa Allah godiya. Sannan a tahiyar da janar ya yi, ya tayi da ministrori na kiwon lahiya, na kasuwanci, ga sunan ministrori wanda ya tayi da su. Kun ga duka za a yi ƙulla kyakkyawan alaƙa. Sannan kuma muna da mai wanda tsakaninmu da kamfanin Algeria da kamfanin Niger Sonidep wanda za su tona a arewacin ƙasar Niger kenan. To wannan duka abubuwa ne wanda alhamdulillah rabbil alamin abubuwa zai kawo ci gaba. Sannan babban abu kuma bayan zawar janar, kun ga inda kuma har an samu sasanci tsakanin Algeria da Mali. To ina masu cewa an bar AES? To kun gani tahiya, ku sha ma wanda suka yi da ilimin tahiya lafiya, ku bar su su je duk inda ya kamata a je a samu maslaha, a samu zaman lafiya, a samu ci gaban tafiya, a samu ci gaban arziki. To kun ga wannan shine inda ya ba da dama Algeria ta tura jakadanta ya tafi Mali, na Mali ya tafi Algeria. To wannan alhamdulillah mun gode wa Allah. To tahiya ta shugabanni kenan wanda suka san darajar kansu, suka san darajar ciwon kansu, wanda suke mai da bugu lokacin da ka buge su, lokacin suke mai da ma bugu. To janar ya kafa tarihin da har abada ba za a taɓa manta da shi ba, da gwamnatin shi ta CNSP. Wallahi sun kafa tarihin da billahi lazi la ilaha illa huwa har abada ba za a taɓa mancewa da wannan bawan Allah ba. Kuma ba hankalin yara ba ne gare shi. Ka san a shugabannin ma akwai yara. To wannan janar bai daga cikin wannan shugabanni, yaran shugabanni masu wauta hankali. Wannan cikakken shugaba ne. Kuma sannan ya yi abubuwa da dama, ya kai taimakon shi na matsayin shi na soji a ƙasashe daban-daban, tun daga Sudan, Najeriya, Cote d'Ivoire, Benin da sauran wannan ECOWAS. Janar ba inda bai shiga ba, inda bai taka ƙasa ba, inda bai kai gudunmuwar shi ba. Da abin da Allah ya bashi na matsayin shi na soja. Allah saka mashi da alheri. In wani bai sani ba, mun sani. Kuma muna wa Allah godiya da ya kawo mana wannan jajirtaccen soja mai son ƙasar shi, mai son 'yan ƙasa. Kuma muna mishi fatan alheri da sojojin gabaki ɗaya.
Allah ya dawo masa. Masu zagin shi, ku yi ta zagi, ban mu hana ku ku zage shi, amma akwai ranar ƙin dillalanci. Eh, wannan dai Allah ya ce shi ne, kuma wanda Allah ya ce shi ne, to ko ana ha maza ha mata, to insha Allahu haka nan ƙin ne. Eh, masu wauta hankali, ku tai ku yi ta yi, kuna nan asararru, duniya zata ta bar ku. Kuna nan kuna hauka, duniya ta shin huda muku tabarma, za ku hau tsakiya maimakon ku zamana a gehe, in zata naɗe ta naɗe, ku tada wurin ta naɗe. A kun zamana tsakiya ta naɗe har da ku. Mutane suna nan da wauta hankali, kai kaga ƙato dan ƙaririn namiji wanda ya isa je ya zo yana zagin shugabannin ƙasa. Ƙaton namiji, da Allah irin wa'annan masu zage zage, jama'a ku bar biya su. Ku bar biya su. Wallahi tallahi wannan bawa Allah ya kafa tarihin da kai wauta hankalinka na zaɓen da kai ba baka yi zaɓen kirki ba, ka yi zaɓen tubin dare. To janar gashi nan zaɓen Allah ne, a shekara 2 abin da ya yi, shekara 2 abin da ya yi a shekara 30 da wani abu da ake siyasa, ko a kusan 40 ma ba a kafa shi ba, a yi shi ba a Nijar. Sai ku zo ku gaya mu, kai ni ca nake da kuke zaɓe na siyasa, ina tsammanin kuna zaɓe mutum ne don kun san yayi. Ashe ku kawai zaɓen na zaɓi wani ne kawai ni je shugabancin ƙasa ko yayi ko kai duk wasu ɗaya. To kun ga ai wata uwa wata hankali. To wannan janar dai alhamdulillah, masha Allah, an samu sasanci tsakanin Algeria da Mali, kuma muna yi wa Allah godiya. Allah Ubangiji ya ƙara kawar da fitintunu tsakanin mu ƙasashen mu na Afirka, musamman waɗanda muke iyakoki da su. Wanda suke da wauta hankalin demokrasiya, Allah Ubangiji ya sa ku yi demokrasiya wadda za ta amfani al'ummarku da amfane ku, a muku addu'a, ku tashi ku ɗauki abin ku a gaban Allah. Ba wanda za ku yi ba demokrasiya don gyara wasu mutanen waje, kun lalata mutanen ku na cikin gida, kun cuci mutanen ku na cikin gida, kun zalunce shi, ku tashi gaban Allah cikin ɗimuwa. Mu shine ban makwata. Amma dan mu demokrasiya ba za ka kai demokrasiyar ka, amma ka san wada cewa Allah ba zai taɓa tambayar ka ba akan wata al'umma bayan al'ummarka wa'anda kake mulka. Allah ba ruwan shi da wani tambayar ka kai a Faransa ko America ko Ingila ko wane ne, ba ruwan Allah da wannan. Inda ya baka shugabanci a nan yake tambayar ka. Mi kai da su, yaya ka musu, mi kai ya abin da na baka lahiya da komi, mulki da komi, tsaro da komi da Allah baka, ya tambaye ka mi duk tsakaninka ne da Allah. Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullah, ina muku fata alkhairi.